Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tani da Manu. Kashi na biyu na marubuciya Maman Nusaifa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Kallon su ta ce, to yauwa, yanzu mu je a kai goga sai kuma furera. To suka ce. Manu na gaba suna bin shi a baya da zabgegiyar sandar shi kamar ɗan Fulani. Suna isa ƙofar gidan, ita ma aka bata rakenta da kulinta. Da yake tana jin bacci sosai, sai da safe ta yi musu kawai ta cikin gidansu. Gidansu goga suka isa, shi ma aka ba shi raken da kulin tukunne shige ciki. Saura su biyu ya rage, nan suka kamo hanyar gida. A bakin ƙofar gidan suka tarar da wani mutum zaune a da farar rigar shi. Mani ya ce, "Tani, kin ga ko abin da nake gani?" Dariya ce ta ce, "To wannan ai ya saba zuwa kullum in za mu wuce. Sai mun gan shi a bakin ƙofar gida. Muddin dare ne to muna ganin shi. To dan uban waye ma oho. Me yake zuwa yana tare mana hanya? Wannan arenin hankali ne ma," ta faɗa tana wuce. Shi ma dariya ya ce, "Eh kuma fa haka ne, yanzu mu je mu yi masa dukan mutuwa tunda ya ƙi ya daina bibiyar mu." Ƙarasowa suka yi, Tani ta riƙe karanta babba mai kwari ta ce, "Kai wani yasa sai ka ga mun dawo sai ka zo ka tare mana hanya ne? To kar ka ƙara tare mana hanya, ka matsa ka ba mu wuri, banza kawai. Ko na wanka maka mari, kuma sai na haɗa ka da mai gari tunda kake bin mu." Shi mama ne ya ce, "Yauwa ‘yar uwa, ta faɗa mishi dai, dan yanzu sai mu yi masa dukan tsiya duk da ba ganin fuskarsa muke ba." Wannan dogon mutumin da suke zagi dogo ya kalle su, bai kuma kula su ba, yana jin su ya shiru. Tani ta ce, "Malam, ba za ka yi magana ba to ka masa ka ba mu waje, za mu wuce." Jiyowa ta yi ta ce, "Manu, kawai mu bi ta kan shi mu wuce tunda ya raina mu. Ya san ko su waye mu a garin nan kuwa?" Mani ya ce, "I, kawai mu je." Suna jiyowa suka ga babu kowa wayan, kamar ba wanda ya taba tsayawa a ƙofar gidan. Tani ta ce, "Yaro ba tsoro, ba fa za mu ji tsoro ba dan kayi layar zana ka wani bace. Manu, mu yi addu'a sai mu wuce. Kaga Ladiyo ta ce mana idan mun ga abin da ba mu yarda da shi ba to mu karanta Ayatul Kursiyu." Mani ya ce, "Gaskiya ne, to miyu." Hannu suka ɗaga suka yi bismillah suka soma karanta Ayatul Kursiyu. Suna gama suka shiga cikin gidan. Mai gari ne ya fito ya ce, "Su waye nan?" Mani ya ce, "Mai gari, mu ne fa har kake tambaya, kuma daga dandali muke fa, shine muka ga wani ɗan rainin hankali a bakin ƙofar gida." Mai gari ya yayo babbar rigar shi ya ɗauko doguwar sandar shi ya ce, "In ce dai bai muku komai ba dai ko? Yanzu yana nan ko ya tafi?" Dariya suka yi ganin yadda yake yawo a cikin babbar riga. Mani ya ce, "Ai mai gari, ɓacewa yayi kamar layar zana gare shi, kuma dama kullum sai mun gan shi sai yake ɓace mana." Mai gari ne ya kwalalo ido waje yana dafa ƙirji ya ce, "Wani ɗan buhun uban ne a garin nan yake da layar zana ban sani ba? To zan sa a bincika mun ko waye, idan ma wani abun yake son ya muku dan ya cutar da ku to zan sani. In na kama shi, gobe idan kun dawo daga makaranta zan sa a yi muku tofi na kariya a wajen Malam Liman." Cike da jin daɗi suka ce, "To mai gari." Har sun tafi Tani ta da ba ta ce, "Wai mai gari, me yasa ka haɗa mu kwana ɗaki ɗaya ne da Manu? Na ji fa Islamiyya an ce idan mutum ya girma to ya daina kwana da ƙanwar shi. Kai kuma ka ƙi ka raba mana wajen kwana." Murmushi mai gari ya ce, "To yanzu dare ya yi, ki bar wannan magana, wani lokacin zan faɗa miki. Kuma kin ga idan kina ɗaki ɗaya ɗan uwanki babu abin da zai same ku. Ko bana nan kar ku raba wajen kwana." Ɗaya kafaɗar ta alamar ko a jikin ta ce, "To shikenan, sai da safe." Mai gari ya ce, "To ku yi alwala ku yi sallah raka'a biyu, sai ku yi addu'a tukun sai ku kwanta." To kawai suka ce mishi tukunna suka shiga wani ɗan lungu inda nan ɗakin su yake da ban ɗaki a haɗe. Kasancewar gidan babba ne kuma ginin irin na birni ne, shi yasa aka yi musu nasu ɗakin daban ɗaki daban. Kuma mai gari ne ya ce dole sai an musu. Su Sa'id babu yanda suka iya, haka suka sa aka yi wannan ɗakin da ban ɗaki. Washe gari Bintalo ita ta tashe sa a bacci tana zaune, Tani ta shiga wanka. Bayan ta fito Mani shi ma ya shiga. Da sauri Bintalo ta zo ta taya Tani shafa mai suna hirar su. Har Tani ta ba Bintalo labarin abin da suke gani kullum da daddare.
Buntalo tsoro ta ji, amma don kar ta yi laifi a wajen shugabarta ta ce, ai da kun mishi duka. Tani ta ce, ina fa, ai in za mu dake shi bacewa yake yi, shi yasa kuma mai gari ya ce zai sa a yi mana tofi a wajen liman. Buntalo ta ce, ai gara a yi muku, na Allah mu ma ki ce a saka har da mu a yi mana. Murmushi Tani ce ta ce, ai dole ya sa har ku, zan faɗa mishi. Cike da murna Buntalo ta ce, yauwa kawar arziki. Mani ne ya fito daga banɗaki, dama daga can ya sanyo kayan shi ya shigo. Suna nan zaune sai ga su Furera sun zo. Nan ɗakin ya kacame da surutu. Bayan sun gama shiryawa, Tani ta ɗauko jakar kowa ta makaranta ta bashi suka fito waje. Iyata suka samu zaune ta ajiye babban langa a gabanta tana cewa, Tani ce ta ce, kai Iyati, kin cika masifa da yawa, sai ka ce ke kika yi abincin, na san dai Ladiyo ce ta girka ba ke ba, saboda nata girkin ya fi naki daɗi da ma'ana. Ta faɗa tana turo baki. Make mata bakin Iyati ta ce, shegiya ko daɗiya, fari kamar zabiya, ni kike cewa ban iya girki ba, to ba za ki ci abincin ba don ƙaniyarki. Ihu Tani ta fasa tana faɗin, wayyo mai gari, Iyati ta yanka mini baki, gashi nan sai jini yake, shikenan ta kashe ni, dama ba son mu take yi ba. Kai kaɗai kake ƙaunar mu. Shi ma Manu kukan ya saka ya rungume Tani yana duba bakin nata, duk sai suka cika gidan da ihun kuka. Mai gari ne da yake ƙofar gida ya ji kukan Tani tana cewa wai Iyati ta yanka mata baki har yana jini. Miƙewa ya tsaye yana huci. Liman ne ya kalle shi ya ce, ranka ya daɗe, ina zaka je kuma ana shari'a ba a gama ba? Mai gari ya ce, i lalle liman, na lura da kai fa. Kai ma ka so mu koma munafiki. Kana ji ana dukan yaran can ka ce wai ina zan je. Zuwa zan yi na ga wanda har ya isa ya dake su. Na ji tana cewa Iyati ce, yau in ban saki Iyati ba, to kuwa ban isa suna na mai gari Ibrahim ba. Liman ya ce, haba mai gari, me ya kawo maganar saki? Ka je dai ka ji basin me ya haɗa su. Ga Galadima nan sai mu ci gaba da shari'ar. Bai ma tsaya ji sauran bayanin ba ya bangaje Galadima saboda sauri. Babbar rigar shi ta makale a jikin Galadima saboda ya ci kukuye. Bai tsaya ya ga meye ya makale rigar shi ba, ya ja ta ki ya gaba. Galadima yana faɗin, subhanallah mai gari, ka sake ni. Ka saka ni a cikin malin malin ɗinka, ka tsaya na fitar da kaina. Shi kuma mai gari da ƙarfi ya ja inda Galadima ya faɗi ƙasa, ji kake tim ya faɗi. Liman ya ce, subhanallah, sannu Galadima, yau kai ma an bi ta kanka kenan. Da ƙyar Galadima ya tashi yana riƙe kafaɗar shi. Zama yana faɗin, wannan wace irin masifa ce haka? Mai gari, yaran nan na son su haukata shi wallahi. Liman ya ce, Allah ya kiyaye kai, amma mai gari ai sai addu'a. A can ciki kuwa mai gari da gudu ya karaso, babbar rigar shi na tashi sama tana cika da iska saboda iskar da ake yi ta safiya mai daɗi. Ciki ya shigo yana haki ya ce, ke Iyatu, me suka yi miki? Tani da Mani ne suka kuma yage baki suna kuka. Mani ne ya ce, ba Iyatu ba ce ta daki Tani? Mai gari ya kalli Iyatu ya ce, akan me kika dake ta? Ina son na ji dalili, dama ba ƙaunar yaran nan kuke ba. To in dai akan su ne zan iya sakin mace ta koma gidansu, ya faɗa yana zara ido. Iyatu ce ta kama baki ta ce, kai ni za a saka saboda jikokin nan naka mai gari? To ka jima baka sake ni ba. Ba dama su yi abu a musu hukunci sai ka zo kana wani masifa, to kar nake ganin ka. In fada kake ji ni ce a gaban ka, ka sani sarai ba sanin shanu ba. Mai gari ganin Iyati ta tashi da masifa ya lallaba su Tani suka ci abinci, sai da ya ga fitar tukunna ya dawo wajen zaman shi. Suna isa makarantar malamin su ne sai da su ya ce, sai yanzu kuke zuwa makarantar dan ubanku? Murguda mishi baki Tani ta ce, i din ai na ga duka minti 10 ne muka dora, shine har da zagar mana iyaye, to ba mu yafe ba, ta faɗa tana hararar shi. Malamin su ya san su, amma shi bai taɓa shiga wani abu, bai taɓa shiga tsakanin su ba. Shi yasa ya ɗau alwashin duk da suka zo hannun sai ya musu rashin mutunci domin baya tsoron su. Sa su yayi suka ɗaga hannun su, shi kuma ya ta dukan su kamar an aiko shi, su kuma suna ta ihu suna kuka. Dukan su yake yana faɗin, za ku sake ce min Allah ya isa yi, kun san ko ni waye? To yau sai na yi maganin ku marasa mutunci kawai. Malamin naku za ku yi wa rashin kunya? Sai da ya musu duka sosai tukunna ya ba su ya ce, ku fice ku je ku zauna. Daga rana irin ta yau in kuka sake latti sai na muku dukan da ya fi wannan. Suna kuka suka tafi wajen zaman su.
Ko da aka yi darasi babu abin da suka ɗauka saboda ya dake su sosai. Bayan an tashi ne suka tafi gida, Tani ta ce, "Kun san me za mu yi don mu rama abin da sabon malamin nan ya mana?" A tare suka ce, "A'a, sai kin faɗa." Tani ta ce, "Kar mu faɗa mai gari an dake mu. Mu bari sai dare mu je mu rama dukan da ya mana. Na san a inda yake ai." Cike da jin haushi Mani ya ce, "A ina yake? Dan wallahi bai isa ya ci banza ba, ya zauna lafiya. Ba zai yiwu ba." Tani ta ce, Gidansu ɗaya da ɗan Yarbawa, a can yake, to mu bari sai dare kawai sai mu je." Tafawa suka yi tukuna suka nufi gida. Ko da suka je mai gari ya ce, "Yauwa yaran albarka, ku zo liman ya muku tofi, dan ni ban yarda da wannan dogon mutumin da kuke gani ba." Zama suka yi a gaban liman ya musu addu'o'i sosai, ya ce su ma ƙawayen nasu su zo. Bayan ya gama ya ce su kawo ruwa, Mani ne ya je ya kawo, liman ya karanta musu Ayatul Kursi kafa 7 da Suratul Ikhlasi da Suratul Falaki da Nasi, su kuma kafa uku uku. Ya ce, "Ku je ku sha ku shafe jikinku da ruwan nan, kun ji?" Cike da murna suka taya suka shige cikin gidan. Ɗakin suka kai ruwan, zama suka yi suka sha. Tani ta cire kayanta. Mani ya shafe mata jikin da ruwan addu'a. Sai da ta mai da kayan ta ce, "To kai ma cire na shafa maka." Rigar shi ya cire ta atamfarsa ya ajiye, daga shi sai gajeren wando, shi ma ta shafa mishi ruwan addu'a. Ya mai da kayan shi, suna murna sun sha tofin da liman ya musu. Da daddare suka shirya tsaf don zuwa ɗaukan fasa abin da sabon malamin su ya musu. Suna karasowa bakin ƙofar gidan suka ji ɗan Yarba yana ta kurma ihu a kawo matarsa ɗauki za ta haihu. Tani ce ta ce, "Yauwa, yanzu abin da za a yi, zan shiga kamar ni ce unguwar zoma. Zan karɓa haihuwa, to daga nan kuma sai ku shigo." Mani ya ce, "Shegiya ta, ashe dai kin iya dabara. To yanzu fara shiga sai mu bi ki a baya. Kuma kin ga iya tana koya miki yadda ake karɓar haihuwa. Ai kin iya, ki je ki taimaka mata, ni kuma sai mu shige ɗakin shi." Kasancewar Iyati take karɓar haihuwa a ƙauyen, to in za ta je tare suke zuwa da Tani. Tun ba ta so har ta saba wani abin ita take yi. Ta iya yanke cibiya har ma ta yi wa yaro wanka. Murmushi Tani ta ce, "I mana, sosai na iya, yanzu zan shiga na taimaka mata, ko kuma sai ku shige ɗakin shi. Na ji wannan mahaukacin ɗan Yarbawan yana kwarara mana ihu." Tana faɗin haka ta shige cikin gidan da sallama. Da gudu ɗan Yarbawa ya fito yana faɗin, "Wayyo Allah, mun shiga bakwai. Shikenan matanmu zai mutu ya bar mu. Na Allah ki je ki taimaka min matata kar ta mutu." Yana ta kurma ihu yana maganganu. Juya kawai ta yi ta shiga ciki. Tani kunshe dariya ta jin abin da yake faɗa, wai matar shi za ta yi kashin yaro. Abun ma abin dariya. Kallon shi ta canza murya ta ce, "Karka damu, bari na je wajen ta yanzu. Je ka samo mana reza da sabulun wanka tunda dare bai yi sosai ba." Ɗan Yarbawa ya ce, "Wayyo mamanmu, ki taimaka wa mata namu yayi kashin yaron nan cikin salama." Murmushi Tani ta ce, "To maza fita ka sayo abin da na faɗa maka." A guje ya fita yana faɗin, "Maman mu, ki yi ƙoƙari. Abin bauta ya taimake ki matanmu abin ya zo mishi cikin sauƙi. Ba na son na rasa shi." Dariya Tani ta ce, "Kai wallahi ɗan Yarbawa sai a hankali." Ɗakin ta shiga ta samu matar ɗan Yarbawa tana kusan da haihu, duk ta jigata. Da sauri ta matso kusa ta ce, "Dafa ni kin ji?" Galabaice ta dafa Tani tana sumbatu tana faɗin, "Yesu ka taimake ni, Yesu ka fito min da yaro na lafiya." Tani ta ce, "Ke dalla can bahuwa kawai. Me haka kike yi? Ko da yake ashe fa ɗan hannun hagunmu ne, dole ki kira Yesu. Kin ji azaba. Gobe ma sai ki sake komawa, kin ji? In ce dai shekarar ki ɗaya da haihuwa amma wai har kike sake haihuwa. Wato ko nika ma kike yi ko? Ai ba za ki sha wahala da ƙananan yara." Haka ce ta masifa ta riƙe ta gam tana faɗin, "To ki yi nishi." Su Manu a gaban su ɗan Yarba ya fita da gidan yana ta sumbatinsa. Suna shiga Tani ta ce, "Yauwa munafikin, na ji yanzu ya shiga banɗaki, ku je. Buntalo, zo mu zauna a nan tare da ke." Buntalo shiga ɗakin ta su kuma suka shige ɗakin malamin nasu. Suna shiga suka ragubiya bakin ƙofa suna jiran shi. Ya fito daga banɗaki ya wanke hannun shi tukunna ya shige ɗaki. Yana shiga ya ji an banko ƙofar an mata haki. A tsorace ya soma ƙoƙarin lalubo wayar shi don ya haska ya ga me ya faru, me ya shigo mishi ɗaki. Lalube ya soma amma bai ji wayar ba, yana jiwa ya ji an wanke shi da mari guda biyu masu shiga jiki. Ihu ya kurma ji ya an ce mishi shiru. Da sauri ya shiru yana zara ido.
Wani ne ya lalubo farar fodar da take aljihun shi ya shafa, ya ba su Furera suka shafa. Fitilar shi ya ɗauko ya haske fuskar su, suka zaro mishi idanuwa kamar aljanu. Zabura malamin nasu ya ce, "Wa innahu Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba, dan Allah mene muku ne haka?" Mani ne ya soma magana da kakkausar murya irin ta garadan maza. Ya ce, "Kai dakata mu ga waye." Ya ce, "Kada waye ya ce ka daki jikokin mai gari, to yau sai mun kashe ka." Baya soma yi yana girgiza musu kai. Ya ce, "Ku yi haƙuri, ban san abokanku ba ne. Kuma daga yau na yi muku alƙawarin ba zan sake dukansu ba." Furera ce ta yi muryar tsofaffi ta ce, "Kai ja'irin malami, yau sai mun ɗaukan musu fansa na dukan da kai musu. Gobe idan ka gansu ka durƙusa har ƙasa ka ba su haƙuri." Da sauri ya ce, "To shikenan, zan ba su, amma kar ku dake ni, wallahi na tuba." Bai ƙarasa ba suka rufe shi da duka ta ko'ina. Ihu yake yana neman taimako, amma sai Mani ya ce, "Idan ka kuma yin ihu to za mu ɗauke ka daga wannan duniyar mu kai ka duniyar mu ta aljanu. Idan ka je kai da ganin bil'adama har abada." Da sauri ya kama bakin shi ya gum, yana ji suna zane shi sai hawaye yake saboda dukan yana shigarsa sosai. Gashi kuma ba dama ya magana su ɗauke shi daga duniyar mutane. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.